Gidan Yari, babi na 27. Bismillahirrahmanirrahim. Mene ne tabbacin ka na namiji ta haifa, wanda yake yayanka ko yayarka? Shin zumunci kake yi da su ko taimaka musu kake da wani abin? Ka san inda suke a duniya? Ko baka taɓa neman su ba? Suna da buƙata? Ko sun fi ƙarfin hakan? Abdul, ina suke? Sai da Abdul ya zauna da kyau saman kujerar da a kwance yake yana duban ta. Idan ya gane tana son sanin wani abu dangane da labarin da ya bata na rayuwarsa cewar yana da ɗan uwa ko? Amman mai yasa? Menene dalilinta? Ya jima da zama tamkar ma ba zai amsa ta ba ya kai dubansa wajen su BS da ke shawagi suna aikinsu. Ya kuma duban baƙuwar bodyguard ɗinsa mai nacin kallo wato Hassana da ta yi ƙuri. So take dole sai ta gane me suke faɗa ko meye. Kafin ya maida dubansa wajen Hafsat da ta yi shiru tana kallonsa. Kallon fuskarsa sak take tana sauraron sa. Don ta san a yanda ya kasance mutum mai taka tsantsan ba zai yarda kamar sakarai ba a yi masa tambaya irin wannan ta fice ba tare da ya ba da amsa ko ya ji dalili ba. Fuskarsa ya haɗe kafin ya ce, "Wa kike magana kanta?" Hafsat ta sauke numfashi ta dube shi da kyau. Ta san fa ya gane wanda take nufi amma zai wani tambaye ta. Don haka ta ce mai aiki mana. Abdul ya lumshe idanuwansa ya ce, "Ki ce dai budurwar ubana." Ido ta zaro tare da ɗora hannunta saman bakinta tana dubansa. Ba ta san lokacin da ta ce Abdul. Idanuwansa ya buɗe daga lumshe sun ya kalle ta da su kafin ya miƙe gaba ɗayansa. Ya shiga ƙoƙarin bin hanyar cikin gidan. Bayansa suke bi daidai da takun tafiyarsa. Ba ta gaji ba. A lokacin da zai shiga ɗakinsa ta yi saurin faɗin sunansa ta hanyar kafe shi da ido. Tsayawa ya yi yana duban ta ido cikin ido suke kallon juna. Sai kuma ya yi ƙasa da idanuwansa ya mayar wajen leɓenta da shi bai ma san ya ƙura wa ido ba. A hankali ya ce, "Hafsat, sunna zan raya. Kin san ba ta jira dai ko?" Da sauri ta rintse idanuwanta sanadiyyar kunyar abin da ya faɗa. Ga shi ya faɗa ne da yaren da kowa zai iya ganewa ga Hassana ita ma a kusa da su take sosai. Don kuwa ita za ta shiga ta gyara ɗakinsa kamar yadda aka saba. Juyawa ta yi gaba ɗayanta ta koma gefe ta tsaya. Ta kasa ɗaga idanuwanta balle har ta yi ido huɗu da ɗaya daga cikinsu. Gaba ɗayansu kunyarsu ta ji ta mamaye ta. A haka har ba ta san lokacin da ya shige ba. Sai takun takalman Sarauniya ya shaida mata har ta ƙaraso. A hankali ta ɗago da dubanta ta sauke saman Ni'ima. Ta sha wani ɗanyen lace mai ruwan madara. Ta sha kwalliya fuskar ta tamkar ka sace ta ka gudu. Ni'ima ba ramamma ba ce, sam ba ta da rama, sannan ba sakakken jiki ne da ita ba. Ga shi ya haɗu da kulawa don akwai ta da kwalliya sosai. Budurwa ce mai zamani wacce Dubai ke son mallaka a wannan ƙarni. Yanayin takunta ke tafiyar da isarta. Ni'ima ta jiki, jiki irin ta Naira, don kuwa ba ta nema ta rasa ba. Ga kuma daidai gwargwado iyayenta sun ba ta tarbiyya. So ne kawai ya saka ta sangarta da shiga sabgar Abdul. Kanta ta sadda don kuwa duk macen da ke wajen a tsaye sai da Ni'ima ta kwashe ta da kallo ta yarfa ta ƙasa da idanuwanta. Sannan ta tsayar da su bin bayanta da hannunta ta juya ta buɗe ɗakin Abdul ta shige abinta. Ba tare da damuwar komai ba a fuskarta. Tana shiga gabanta ya faɗi, don kuwa ta san abin da ya kawo ta ɗakin. Wai ita yaushe zai zauna ya yi hira da ita irin na soyayya? Yaushe zai dube ta da duba na daraja ɗan adam a matsayinta na matarsa? Inda yake zaune ta je. Tana zuwa ta haye saman cinyarsa ta zauna tana kallon yadda yake lumshe ido. Abdul da ke bin ta da kallo ta ƙasan idanuwansa ya saka hannayensa ya janyo ta a hankali jikinsa sosai. Sannan ya shiga ƙoƙarin sarrafa ta don samun natsuwar damuwar da ke damunsa. Bin sa kawai take duk yanda ya jirkita ta sai ta bi ba tare da ta nuna wani yanayi na shauƙi ko muradin hakan ba. Tun yana yi da nuni a yanayinsa na muradin ganin shauƙinta har ya cire a ransa. Ya shiga ƙoƙarin zuwa duniyar ma'aurata. Da sauri ta riƙe damtsen hannunsa wanda duk girman hannunta sai ya kasance ko rabin damtsen bata cika ba, balle har ta cike wajen da hannun nata. Muryar tana rawa ta ce, "Ka bari na burge ka mana." Yakan ce da ita burge ni. A duk ranar da baya son zuwa waje mai kankat ɗin. Takan yi ta fama kafin ta samu ya samu kansa. Har ba ta son ya ce da ita ta burge shi don haushi take ji lamarin na wahalar da ita. Sai ga shi yanzu da kanta ta nemi ta burge shi.
Tsaye ya yi da niyyar shigar nata ya tsira wa yanayinta ido. Tabbas ba ta cikin ra'ayin hakan. Sam babu muradin hakan a tattare da ita. Amma rabonsa da ita fa yau kwana 2. Shi ne ba ta ma ɗokinsa? A hankali ya janye hannayensa ya rage nauyinsa a jikinta sannan ya miƙe gaba ɗayansa. Maimakon ta ga ya juyo ya ba ta damar burge shin sai ta ga ya nufi bayi. Da sauri ta miƙe zaune tana rarraba ido, gabanta ne ke ta faɗuwa, lokaci guda kuma ta ji wani haushin kanta, wanda har ya haddasa mata zubar da hawaye. Ya salam, ya yi fushi. Fushi ya yi ko me? Nan take zaune tana ta sharar hawaye har Abdul ya fito da towel yana goge jikinsa. Turus ya ja ya tsaya da mamaki yana kallon ta tana kuka. Yana son ya buɗe baki ya tambaye ta abin da ke damunta amma bai san mai yasa yake da nauyin baki a kan lamarin mata ba. Shi dai zai maki surutu ne idan ya yi niyyar dizga ki. Shi ban da ƙauriya ma wacce mace ce yake sakewa ya yi ta surutu da ita? Kallonta da yake ya saka ta miƙewa gaba ɗayanta. Ta nufo inda yake tsaye ta miƙa hannu za ta taɓa shi ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri kar ka yi fushi da ni." Abdul ya ɗan ja baya yana duban ta kafin ya fahimci inda ta nufa. Wajen ajiye towel ɗin ya nufa ya sarƙafe shi ya juyo inda take tsaye ya ce, "Ba na takura wa mace don zuwa duniyar nan. Ina son ko da yaushe duniyar nan ta zama a ƙawace, ba fushi na yi ba. Ki saka kayanki ki je ki tsaftace jikinki." Yana gama faɗa ya buɗe wajen suturinsa ya ƙura wa wajen ido. Kaya ne kala daban-daban na manya-manyan kuɗaɗe sannan masu kyan gaske. Duk a cikinsu ya janyo wata riga fara ya zura ba tare da ya saka komai ba ya dawo saman bed ɗin ya zauna. Har ta fice a ɗakin da kuma kuka ta fita. Bakinsa ya taɓe yana mai kallon wajen windows ɗin da ba damar ya shaƙi iskar wajen an rufe ruf. Ƙaramar wayarsa ya miƙa hannu ya ɗauko ya kunna ta. Kara wayar ya yi a kunnensa bayan ya danna kira a wata baƙuwar namba. Bai jima yana wayar ba ya ajiye ya miƙe ya shiga shiryawa. Sannan ya saka aka yi wa masu tsaron ƙofa maganar zai yi baƙo a bar shi ya shigo. A lokacin da baƙon ya zo Abdul ya nemi Hafsa da ta shigo wajen da zai gana da baƙonsa, don ta kula da lafiyarsa. Baƙon wani mutum ne da ba za a kiraye shi yaro ba. Magidanci ne ya kwana biyu sosai sai dai ba tsoho ba ne. Irin mutanen nan ne wayayyu masu shegen wayo da son da bakinsu su sayi duk wani gara. Suna siyan kuwa, don idan kai wasa lokacin da za su tafi da kai, kai kanka sai ka laluba ka ga babu kai. Tun da ya zauna suka gaisa Hafsa ke tsaye gefe tana aikinta ba tare da ta ba da hankalinta kansa ba. Tambayar da Abdul ya jefa masa ne ya saka ta maido hankalinta inda suke zaune. Ta raja'a dukkan wani natsuwarta a kansu da tunaninsu. Wannan sai a lokacin ta gane ya saka ta shigo ne don wannan dalilin. Mutumin ne ya ɗago hannunsa na dama ya shafi gaban goshinsa kafin ya maida hannu bayan ƙeyarsa. Ya ɗan sosa sau biyu ya ce, "I Alhaji, tabbas marabina da su na ga ɗan nata. Sosai saurayi ne ƙaƙƙarfa sai dai sam baya kama da kai. Kuma shi fari ne." Abdul da ke kallonsa ya ce, "Kuma yaya sunansa ne? Yanzu a ina suke ne ko na ce marabanka da su a ina?" Ɗan zakutowa mutumin ya yi ya saka hannayensa ya ja rigarsa ta ƙara yin sama. Hakan ya bai wa dogon wandon rigar damar ƙara bayyanuwa. Agogon hannunsa ya murza da babbar yatsarsa, ya zagaye ya kuma zagayewa. Sai da ya runtse ido na sakanni sannan ya buɗe baki ya shiga ba da labarin marabansa da matar da kakanninsa suka kore ta da cikin mahaifinsa, wanda ya tabbatar masa cewa namiji ta haifa har ma ya ga mutumin da idanuwansa. Ya tabbatar masa cewa maƙudan kuɗaɗen da kakanninsa suka ba ta don ta kula da rayuwar ɗan da za ta haifa sun ishe ta rayuwa. Suna cikin wadata suna rayuwa cikin jin daɗi. Abdul ya sauke ƙafa ɗaya daga saman cinyarsa ya ce, "Ta musulunta ne?" Sai da ya ƙura wa Abdul ido sannan ya ce, "I, eh mana Alhaji ta musulunta mana." Abdul ya gyaɗa kansa kafin ya maida dubansa wajen Hafsat. Ya ga kawai mutumin take kallo da sexy eyes ɗinta. Komawa ya jingina da jikin kujera ya ce, "Wane da wane kika yarda a cikin maganganun nan?" Hafsat da ta yi firgigit ta maida dubanta wajen Abdul ta kasa cewa komai, don ita dai ba sanin mutumin ta yi ba. Duk yanayinsa na nuni da rashin gaskiya da son dole-dole sai ya yi convincing ɗin Abdul ɗin. Ba za ta iya cewa komai a kan hakan ba. Abdul ya lumshe idanuwansa ya ce, "Wato idan mutum ba ya son ganin abu a zahiri ba zai gansa ba?" Mutumin ne ya ce, "Alhaji ban gane inda ka nufa ba." Abdul ya buɗe idanuwansa amma bai ba su damar buɗewa baki ɗaya ba ya ce, Ƙarya kake min Murtala, gaba ɗaya maganganun nan da ka faɗa ba ɗaya da ke gaskiya. Kai hasali ma baka ga wannan matar ba, don kuwa da ka ganta da ba za ka ce ta musulunta ba, don can dama musulmar ce. Saurin miƙewa tsaye ya yi yana zarar ido. Hakan ya ba shi damar tsayawa kerere gaban Abdul. Ya buɗe baki zai yi magana sai jin sa ya an dangwalar da shi zaune saman kujerar da ya miƙe. Mamaki ne ya kama shi ganin 'yar budurwar ce ta mayar da shi haka da zafi sannan ta yi tsaye a gabansa, wanda yanayin kyakkyawar fuskarta da ya nuna haɗewa sam ba alamar annuri, ya saka shi jin gabansa ya faɗi. Abdul da ke zaune a hankali ya bi hannun Hafsa da ta saka ta mayar da Murtala zaune da kallo. Wandon da ke jikinta ne ya kuma bi da kallo. Ya ɗame ta sai dai na roba ne. Hakan ya saka take motsawa son ranta. Amma duk wata halitta mai rawa ko mai motsi a wajen tana iya motsawa in dai Hafsa ɗin ta motsa. Sannan rigar da ke jikinta mai siririn hannaye ce, don kuwa tun harbin da aka yi mata ta daina saka mai dogon hannu. Ko fita za su yi don hannun ya warke kar ya ɗanyace. Rigar ta yi mata caras a jikinta. Kanta da ɗan ƙaramin ɗankwali baƙi sidik wanda ta yane kan da shi. Fuskar ta ba ko ɗigon kwalli amma leɓenta haka yake jan idon wanda yake kalle shi, don tamkar ta goga masa jan baki ne. Leɓensa ya haɗe gaba ɗaya sannan ya taɓe bakinsa yana kallon ta. Irin tsayuwar da ta yi a kan Murtala. Kansa ya girgiza sannan ya miƙe tsaye. Hannunsa ya saka ya mayar da ita gefe, hakan ya saka ta zama 'yar tsuwat a gefensa. Tana huci don neman faɗan dama take. Abdul sai da ya ɗaura agogo a hannunsa da kyau sannan ba zato ba tsammani ya saka hannunsa na dama ya ɗago wuyan Murtala. Ya ja shi ta wajen kujerar, hakan ya saka wandon da ke riƙe da ƙugunsa janyewa. Don kuwa arzurzume ne, harka da 'yan gayu bai wani ɗaure shi da kyau ba. Ƙi ya ja shi sai da ya dangana shi da bangon ɗakin. Sannan ya saka ɗayan hannun nasa ya ɗaga shi gaba ɗaya ya raba shi da dandar ƙasa. Ya riƙe masa wuya sosai yana dubansa ido cikin ido ya ce, "Yaushe na zama bolar da har za ka ɗaga muryarka a kan tawa? Bayan ƙarya da cin amana har raini zai shiga tsakanina da kai? Ka manta a gidan iskancin da na haɗu da kai a irin halin da kuka haɗu? Ko don kana tunanin kai lauya ne sannan ka girme ni za ka raina ni?" Murtala da ke harba ƙafafuwansa don neman a sake shi duk idanuwansa sun rurruƙo yana ta ƙoƙarin yin magana a hakan ko zai sake shi sai riƙe hannayensa yake. Amma Abdul ya kasa sakinsa sai ƙara matsar masa wuya yake. Da sauri Hafsa ta matso ta tsaya ta ce, "Abdul, ka sake shi, kar ka kashe shi." Idan ya kula ta to lallai ɗakin ya amsa ta. Ganin yana neman yin kisa ya saka ta ɗan ƙoƙarin matsawa ta saka hannayenta don ƙwacewa wuyan Murtalan a hannun Abdul. Hannayen nata ya yarfe da hannunsa na hagu. Bai saki Murtalan ba ya hankaɗa ta da hannun nasa. Hakan ya saka ta yi tagal-tagal ta haɗu da kujerar wajen. So masu saurare, bari mu dakata a nan.